صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu a daidai wannan lokaci mai albarka, wanda idan ba ku manta ba mun tsaya muku a inda cewa mun ji cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dai kira dangin shi su Banu Abdul Muttalib, cewa bayan manzon Allah ya kira su lokacin farko maganar da yake so musu manzon Allah bai sami yin musu ba, domin cewa Abu Lahab ya ɓata maganar, manzon Allah bai sami damar yin musu wannan magana ba. To amma a rana da biyu mun cewa bayan manzon Allah sai dai Allah ya shirya abincin, manzon Allah ya addu'a saka abubuwan cin abincin, kuma bayan an ci muka ji manzon Allah ya sami maganar shi. Daga cikin maganar manzon Allah ya ce, ya bani Abdul Muttalib, inni wallah ma a'lam shabban min al-arab ja'a qaumuhu bi abdal mimman ji'tukum bihi, inni qad ji'tukum bi amri dunya wal akhirah. To ya ku bani Abdul Muttalib, lalle ni ban san wani mutum daga cikin Larabawa ba wanda mutumin ne ya zo ma da jama'an shi ya kama al'umman shi fiyayyen abin da na zo muku da shi ba, irin wannan abin da na zo muku da shi ba. Mutuwa ni na zo muku da abin da ya ƙunshi al'amuran lahira da kuma duniya da lahira. To bayan manzon Allah ya faɗa musu cewa al'amuran shi na duniya ne da lahira, bayan sun tafi manzon Allah da ya aisa musu da abin da zai faɗa musu. Amma a wata ruwayan ya zo cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau dutsen Safa ne ya yi kiga da maɗaukakiyar murya, ya ƙara manzon Allah ya ce, ya sahibahu, cewa ya ku jama'an da kuke wannan guji. Sai mutane suka jijjiyo, ah, wancan wane ne, wancan wane ne? Suka ce ai dan Abdullahi ne. Suka ce a amintaccen na abu, to bari mu je mu ji me zai ce. Suna zuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu cewa yanzu in ce muku a bayan dutsen Safa ga wasu rundunan yaƙi sun zo sun tankare mu, za ku yarda? Ka ce a za mu yarda da kai, tunda kai amintacce ne baka taɓa mana ƙarya ba. To sai manzon Allah ce to dai a share magana, ba rundunan yaƙin ba ne suka tunkaro mu ba. Abin da nake so in isa muku da shi in faɗa muku shine hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko ni bisa ga in kira mutane su kaɗaita Allah, su gane Allah ɗaya ne, su kafirce bautan gumakai, su dinga sada zumunci. Daga nan take a gujin Abu Lahab ya ce, Ali haza jama'atana? Daga nan ya ce, dama na sani, kun ji, na sani, dama Muhammadu da wani manufan ya mana haka, na sani. Daga nan ya juya kallon manzon Allah ya ce, manzon Allah, Ali haza jama'atana, tabballaka, cewa dan wannan ne zaka tara mu, tabballaka. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shiru, ce musu komai ba. Tunda a cikin manzon Allah babu gaban shi dan ai. Manzon Allah ya tsaya da shi da faɗa, kai za ka ce mu tabballaka, kai ma tabballaka, sai kai ina matsayin yayan babanka ni zaka faɗa ma, na fa kusha kusha. A sai manzon Allah ya shiru, ya ce mishi manzon Allah ya shiru. Daga nan ai shi Allah bai bari ba, ya taɓa nashi. Da nan Allah ya umarci manzon Allah ya umarci mala'ika Jibril ya sauka, ya sauka maza maza ya faɗa manzon Allah amsan da za a ba mu Abu Lahab. Mala'ika Jibril ya je Ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da Allah ya aiko cewa tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agna anhu maluhu wa ma kasab. Cewa haƙiƙa Abi Lahab ya kasance tsinuwa ta tabbata gare shi da kuma wata tsinuwan ya taɓe, wanda ba kuma abin da zai amfane shi, dukiyar shi ba zai amfane shi ba, matar shi ba za ta amfane shi ba, abin da ya tsogori ba zai amfane ba, abin da zai amfane shi, shi Abu Lahab komai na shi ya taɓe. Kuma sai sila narin za ta lahab, sai ya ɗanɗana wuta, ya sha wuta na azaba ta lahab. Shi wannan Abu Lahab ɗin tun da ya faɗa manzon Allah wannan tabbalakan, shi ma Allah ya ce mishi kuma ga azaban da zai ci har matan shi, komai nashi ba zai amfane shi ba. To dai shi a take anan wasu suka iya da, wasu kuma suka musulunta, wasu kuma suka zo suka ƙara musulunta. Manzon Allah ya faɗa musu haka. To fa dai daga cikin waɗanda suka shirya cewa za su yaƙi manzon Allah, za su yi za su fara manzon Allah adawa da ƙiyayya, a ciki akwai Abu Jahil da Abu Lahab. Suka fara shirin yadda za su fara yaƙan manzon Allah da kuma yadda za su fara hamumuwa manzon Allah hasara da gaba da ƙiyayya. Dai manzon Allah ya kira daga mutane, ya tara jama'a, ya faɗa musu, ya isar da saƙon da Allah ya umarce shi. Haka dai Abu Lahab ya ce ma manzon Allah tabballaka. Manzon Allah ya mishi shiru, amma shi ya ce manzon Allah ne alhaza jama'atana tabballaka ƙwara ɗaya. Ma shi kuma Allah zai rama ma manzon Allah sai ya ce ma shi cewa tabbata da Abi Lahab wa tabba. Shi Allah asubi ya ce mishi, shi ya ce manzon Allah ɗaya. Kuma shi ya kasance ba an tsaya ba ne, ai shi komai nashi ba zai amfane shi ba, ya taɓe dukiyan shi, komai nashi ba zai amfane shi ba, abin da ya tsorari ba zai amfane shi ba. Wanda kuma lokacin da Allah ya ce mishi tabbal, shi ma tabbata da, to sama da ƙasa sun tsine mishi, mala'iku sun tsine mishi, har ma jama'a al'umma mun tsine mishi. Tunda kuma muna karanta wannan sura tabbata da Abi Lahab wa tabba, kuma duk wanda ya karanta ta ba shi a ganin shi ai karatu yake ba, a'a yana tsine ma shi Abu Lahab ɗin nan ne da ya karanta ta. Kun ga Allah ya tsine mishi, mutane da kuma sama da ƙasa ga mala'iku da kuma shi manzon Allah ɗaya mishi, shi kuma taron jama'a ne kowa ya mishi. Kuma ba a san ranar da za a daina tsine ma Abu Lahab ba, a daina karanta wannan aya na tabbata da Abi Lahab wa tabba ba. Wanda kuma ita wannan aya da aka saukar da ita, ita ma ta kanta tana cikin foko-fokon ayoyin da aka Allah subhanahu wataala ya saukar da su. Wanda mun ji cewa a kogan ga suran da aka fara saukar manzon Allah shine Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Da manzon Allah koma gida, an lalabe shi, mala'ika Jibril ya zo mishi ya ce mishi ya ayyuhal muzammil qum al-laila illa qalila. Bayan haka manzon Allah lokacin da yake cikin malallabin shi, mala'ika Jibril a gida, mala'ika Jibril ya zo mishi ya ce mishi ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir. To dai haka muka ji. Bayan haka kuma irin su Allah subhanahu wa ta'ala ya ce manzon Allah cewa ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika, to wa isar da sako. To kuma sannan da irin su cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ma manzon Allah, ya umarci mala'ika Jibril ya faɗa manzon Allah cewa irin su wa'anzir ashiratakal aqrabin, tara su Banu Abdul Muttalib, Banu Abdul Muttalib ya tara su. To fa dai haka ita ma wannan aya sai tabbat yada Abi Lahab wa tabban. Manzon Allah ya ce ya sabahahu, Abu Lahab ya ce ali hada jama'atana, ya ce manzon Allah taballaka, shi ma to Allah sai faɗa cewa tabbata da Abi Lahab wa tabba. To fa dai wa'annan ayoyi sun kasance suna cikin foko-fokon ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da su, suna cikin foko-fokon ayoyi. Wannan kuma wannan tarihi da muka bado da wannan kissoyin muka bada ya kasance ya zo a cikin littattafan tarihi na malamai, littattafan malamai irin tarihi Ibn Asakir, ya zo a tarihin Ibn Asakir da kuma tarihi Ibn Hisham da kuma Siyar A'lamin Nubala na Imam Zahabi da Bidaya wan Nihaya na Ibn Kathir da kuma Dalailin Nubuwa na Imam Baihaqi da kuma littattafan tafsiri A game da wannan aya na tabbata da hakika ya kasance malaman tafsiri sun bayani a game da wannan kissa, a game da ayan tabbata da Abi Lahabin wa tabba. Kuma wannan aya tabbata da Abi Lahabin wa tabba, idan muna karanta ta ma fa muna tsine ma Abu Lahab ne. Kuma duki mun kasance Allah yana ba mu lada ne. Da darajar abubuwan da suka faru nan gaba, idan mun zo gaba za mu ji me ya faru. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammad.